Wata rana wani makoci a zamanin manzo Allah sallallahu ta'ala sallam, kamar yadda hadisin na cikin Sunan Tirmizi da misali Adabul Mufrad na Imam Bukhari, yana cewa wani bawan Allah ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, makoci na bana jin daɗin sa, duk wani abu na izaya yana min Na cutarwa.
na cutarwa.
Ya Rasulullahi, to menene kake ganin ya kamata? To a nan manzan Allah ya gwada ma almajiransa sahabbai cewa lallai shi nagartaccen jagora ne. Saboda na farko dai annabi bai ma shi wancan makocin bakan addu'a ba, saboda in yi mai bakan addu'a zai lallace. Sannan kuma bai je ya faɗa masa cewa wani kar ka sake cutar da shi ba, saboda izan ya faɗan masa bashariya za ta iya gittawa, shi makocin kuma ya sauka daga umarnin annabi
sallallahu alaihi wasallam.
To in ya sauka daga umarnin, tunda Allah dama ya ce mana falyazar lazina yakhalifuna an amri an tasibun fitna aw an yasibun azabun alim. To yanzu misali waɗancan wa'adi na Ubangiji zai sauka akan shi. To sai manzo Allah sai shi ya ba makocin wani irin tactics, sai ya ce to kwaso kayan gidanka duka ka zo ka sa akan hanya. Kaga wata falsafa na rayuwa. Shi kanshi bai san to menene ƙarƙashin hikiman nan ba.
zai faru
Shi da ya ababin umarni. Da ya kwaso kayan gidan shi ya zo ya tara a bakin hanya, sai mutane su ce, ah, wane lafiya, me ya faru? Sai ce ai makoci na wane ne yana cutar da ni. To wannan cewa wane makoci na yana cutar da ni, sai a ce subhanallah, kai cu. To duk irin waɗannan kalmomin da ake faɗa na kai cu, sai shi wancan makocin sai ce subhanallah, lallai yanzu ya kamata in tattara misali manufa na cutarwa. Sai zo sami cewa da ka yi haƙuri don Allah ka mai da kayan gida, daga yau ba zan sake cutar
da kai ba. Na saboda wannan ƙorafe ƙorafe da ke na jama'a
na jama'a yayi yawa. To kaga ai gumma jama'a su mai ƙorafi da a ce annabi ne zai ce mashi kai cu.
Gaskiya, gaskiya.